الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka masu kallon mu da inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da muke kawo muku takaitaccen tafsiri da bayanin ma'anonin Alkur'ani mai girma, musamman wa'innan surori na ƙasa-ƙasa, domin ma'anonin su zama tare da mu ko da yaushe, mu amfana da ababen da muke karantawa ko da yaushe. Idan masu kallon ba su manta ba, mun tsaya a can cikin suratul Bayyina, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa lallai wanda suka yi imani, suka aikata aiki nagari, kuma suka tsayar da sallah. A wancan lokacin na yi bayani akan tsayar da sallah, suka ba da zakka, lallai suke kan addini, addini mai ƙaƙƙen addini, addini mai kyau, addini nagari. Sai aka ce min lokaci ya tsaya, sai na dakata a wannan wurin. A yanzu za mu fara daga aya ta 6 a wannan suran. Mu saurari karatun malam tukunna, sai mu ci gaba da tafsirin ayoyin gwargwadon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya amince mana kuma ya haskaka mana.
أعوذ بالله من الشيطان.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'd. Yan uwa masu albarka, Allah tabaraka ta'ala ce innal ladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kaga waɗanda suka kafurta, suka yi ƙin imani, min ahlil kitab, cikin waɗanda aka ba littafi, su ne Yahudu da Nasara. Allah tabaraka ta'ala yana gaya musu ahlul kitab ne, baya ce musu Yahudawa da Kiristoci da sunansu, saboda a tuna musu cewa su ma fa an aiko manzanni a cikinsu, kuma manzanni masu gaskiya, littattafan da aka ba su masu gaskiya, amma sun gurɓata littattafan. Su sani su an tashi kama su to ba za su ji da daɗi ba, saboda an aiko su, an aiko musu manzanni a cikinsu, an ba su littafi, ba ba su cikin jahilci ba. Wal mushrikin, da mushrikai mutanen Makka wanda suke bautan gunki, su ma Annabi Ibrahim ya yi musu wa'azi, suna kan addinin Annabi Ibrahim, suka zo suka watsar da addinin Annabi Ibrahim, suka fara bautan gumaka, suna shirka ga Allah tabaraka ta'ala. Allah ya ce kakab ɗinsu duk wanda bai musulunta ba ya mutu finari jahannam, to ba shi da makoma sai wutan jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun, ba wanda zai ji labari na, ba Yahudi ne ko Kirista ya ji labari na, thumma yamutu wala yu'minu bi, har ya mutu bai imani da ni ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa kana min ashabin nar, sai ya kasance dan wuta ne shi. Saboda haka Allah ya haramta ma wa'inda suka mutu da kafirci aljanna. Allah tabaraka ta'ala ya kaddara su yan wuta ne. Allah ya mana jagora. Allah ce khalidina fiha, idan mutum ya sake ya shiga wuta ba tare da imani ba, to yana nan a cikin wuta har abada, ba zai fita ba. Ula'ika hum sharrul bariya. In kana son ka samu wato mafiya sharri cikin halitta, to kaga yan wuta, Yahudawa da Nasara, da wanda ba su yi imani da Allah ba, zunubin su ya kai su wuta, to sun fi kowa zama masharranta. Innal ladina amanu wa amilu salihat, Allah ya ce lallai kaga wanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, ula'ika hum khairul bariya, wa'innan wanda suka yi imani ga imani ga aiki nagari, Annabi Allah tabaraka ta'ala ce ula'ika, kaga wa'innan hum khairul bariya, su ne wato mafiya alkhairi cikin halitta. Jaza'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar, sakamakon su ita ce aljanna, aljanna ta dawwama, ba aljanna in sun shiga za su fita ba. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Idan sun shiga aljanna, wa'innan aljannatan akwai ƙoramu da suke gudana ta ƙarƙashin benayen aljanna, za su dawwama babu ranan fita. Radiyallahu anhum wa radu'an, Allah tabaraka ta'ala ya aminta da su, ya yarda da su, su ma sun aminta da Allah, sun yarda da sakamakon da Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba su. Dhalika liman khashiya rabbahu, ba wanda zai samu wannan girman, babu wanda zai samu wannan kyautan sai mai jin tsoron Allah. Allah tabaraka ta'ala mai da mu masu jin tsoron shi. Wannan sura ta ƙare, sai sura ta gaba, suratu Zalzala. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ce idza zulzilatil ardu zilzalaha. Allah yana wato ba mu labari game da wato tashin alkiyama. Allah yana ba mu labari game da ababen da za su taru a ran, wato za su faru a ran tashin alkiyama. Yace lokacin da ƙasa ta yi girgiza, iya girgizanta, ta motsa motsawa, wa akhrajatil ardu athqalaha, kuma ita ƙasan ta fitar da duk waɗansu ababe masu nauyi a cikinta, ta fitar da matattun da suke cikinta gaba ɗaya, kowa ya tashi, ta fitar da wato taskoki na arziki, wato tagulla da zinari da duk wani abu na arziki a cikinta, duk ta yi watsi da shi, ta bai wato ta fito da shi bayan ƙasa, tana motsi tana girgiza. Wa qala al insanu malaha, a lokacin ne zaka ji dan adam yana cewa a'a, wai ƙasan nan ita me ya same ta ne, me ya faru ne da ita? Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Allah tabaraka ta'ala ce a wannan ranar a ran tashin alkiyama zaka ji ƙasa tana ba da labarin duk wani shegantaka da aka yi a doranta, duk wani shegantaka da wani iskanci da mutane suke yi, duk ta naɗe, kuma za ta ba da shaida akan waɗanda suka yi. Haka duk wani aikin alkhairi da ka yi, ƙasa za ta yi maka shaida akan cewa ka yi sallan alkhairi au ka yi aikin alkhairi. Shi yasa hatta a sallah Idan ka yi sallan farali za ka yi nafila, ake son ka canza wuri. In ka yi sallan farali a nan wurin za ka yi nafila, mustahabbi ne ka canza wuri. Kar ka yi sallah a wurin, ka yi sallah a wani wurin daban kuma, saboda wurin da ka yi sallan nafila wurin ya maka shaida, inda ka yi sallan farali ma wurin ya maka shaida. Duk za ta ba da labarin abin da aka kitsa a kanta na alkhairi ko na sharri. Bi anna rabbaka awhalaha, tana ba da labari saboda Ubangiji ta yi mata umarni, ya ce ta ba da labarin duk abin da ya faru a kanta. Yawma idin yasdurun nasu ashtatan, a ranar ne za ga mutane sun taso, sun taso daban-daban, sun taso ashtatan. A ranar ne za ka ga mutane sun taso wato ƙungiya-ƙungiya, kashi-kashi, kashi-kashi, kowa da shugabansu da jagoransu. Yau ma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za a kira kowansu mutane, za a kira su da sunan shugabansu ne. In kai mabiyi Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, to kai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugabanka, shine kuma limaminka, zai ja ka baka bi shi a baya. Idan wani boka ne kai mabiyin shi ne, shi zai maka jagora. Idan wani shidani ne, shi zai maka jagora. In wani shehu ne ma, shi zai maka jagora, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. In shehun kake bi ba Annabi ba. Amma in Annabi sallallahu alaihi wasallam kake bi, to shine jagoranka. Shtatan, duk za su zo a rarrabe, kowa da shugabansu, mabiyan na biye da shi a baya, mabiya shedan yana gabansu, yana jagoransu, kowa dai jagoransu a gabansu. Liyarau a'malahum, domin a bijiro da ayyukansu kowa ya gani. Domin ya amal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata aiki kwatankwacin wato misqala zarra, kwatankwacin ko a Hausa ma misqala zarratin ake cewa, wato komin aikin, komin kankantan aiki mutum ya aikata na alkhairi ba zai buya ba, zai gani. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa duk wato wa ma yaf'alu min khairin fa lan yukfaruhu, wato duk wani aikin alkhairi da suka yi shi, Allah tabaraka ta'ala ba zai ɓoye musu ba, za su gan shi, za a ba su wato ladan shi. Man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, duk wanda ya aikata aiki komin kankantan shi na sharri, shi ma zai ga sakamakon aikin shi na sharri. Allah tabaraka ta'ala ya amfanar da mu, kuma ya ba mu ikon aikata aikin alkhairi, ya ba mu ladan shi, ya ba mu ikon gujewa aikin sharri, ya raba mu da shu'umci na aiki na sharri. Allah ya yafe mana zunubanmu. Wannan sura ta ƙare, za mu sharatu izuwa sura ta gaba. Allah yana cewa wal adiyati dabha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa atharna bihi naqa fa wasadna bihi jam'a. Allah tabaraka ta'ala yayi rantsuwa da al adiyat, wato dawaki masu girma masu gudu. Allah yana rantsuwa da su dabhan, wanda wa'innan dawakin da suke gudu har kana jin, saboda gudun da suke kana jin hucin gudunsu, kana jin karan cikinsu in suna gudu. Allah tabaraka ta'ala ya rantsi da wa'innan dawakin. Fal muriyati qadha, Allah tabaraka ta'ala ya rantsi da dawaki wa'inda idan suna gudu, in sun taka fa na dutse sai ka ga kamar suna ƙyasta wuta, kamar wuta na tashi yana farfatsun wuta kofatansu, saboda girmansu da irin taka abin da suka yi, suna da girma wa'innan dawakin. Fal mughirati subha, ga su masu kai farmaki da asuba, suna kai farmaki, ana kai makafurai farmaki da asuba. Fatar na bihi naqa, zaka ga suna tada ƙura in sun kai wannan farmaki, sun tada ƙura. Fasar na bihi jama'a, kaga sun shiga cikin wato tarin tsakiyan kafurai, ana gumurzu, ana fafatawa. Duk wa'innan ababen Allah tabaraka ta'ala ya yi rantsuwa da su. Kuma kamar yadda na saba faɗi a karatuna, duka Allah tabaraka ta'ala shi ya halatta mishi ya rantsuwa da abin da ya so ya ga dama, amma dan adam ba shi da dama ya rantsi da komi sai da Allah. Allah tabaraka ta'ala ya hana mu rantsuwa da iyayenmu, ya hana mu rantsuwa da duk abin da muke ganin girman shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai rantsuwa to ya rantsi da Allah. Idan ba zai rantsi da Allah ba to gare ya shiru. Duk yana rantsuwa da wani ba Allah ba ya bauta mishi. Duk rantsuwa ibada ce, kuma in ya bauta ma wani ya kafirta, ya zama mushriki.
Allah tabaraka ta'ala zai rantse da duk abin da ya ga dama, amma duk abin da Allah ya rantse da shi za ga yana da muhimmanci, imma addininka ko a rayuwarka. To ya Allah tabaraka ta'ala ya rantse da wa'innan wato dawaki masu irin wa'innan sifofi na ban tsoro da bajinta. Innal insana li rabbihi lakanud. Allah ce lalle kaga mutum yana da ƙoƙarin nukura da taurin kai game da al'amarin ubangijin shi, baya jin magana, ga taurin kai, ga ƙin jin magana, ga ƙin bin wahayi. Idan Allah tabaraka ta'ala ya mishi umarni ba zai bi ba. Wa innahu ala dhalika la shahid. Shi kanshi akan taurin kanshi yana shaida cewa mai taurin kai ne. Wannan ɗabi'a ba ta da kyau. Ka zama mai sauƙin kai, duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya ce a yi, inda ya tabbata shi ya ce a yi, kawai ka yi. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Gashi da tsananin san alkhairi, san dukiyan shi, san alkhairin shi ke sa shi rowa ma, ba zai ba da dukiyan shi saboda Allah ba. Allah ce afala ya alamu idza bu'thira ma fil qubur. Shin bai sani bane wannan mutumin wanda yake yin ma Allah tabaraka ta'ala ta wurin kai, wanda baya bin addinin Allah tabaraka ta'ala, bai san akwai ranan da za a tashi wanda suke cikin kaburbura, a tashe su bayan sun mutu ba, a tashe su daga cikin kaburburan su, wa husila ma fi sudur, a fito da duk abin da ke zuciya ta ɓoye. Ko me ka ɓoye a zuciya, in ka ɓoye alkhairi a fito da shi kowa ya gani, in ka ɓoye sharri a fito da shi kowa ya gani, in ka ɓoye aƙida mai kyau a fito da ita kowa ya gani, idan ka ɓoye mummunar aƙida a fito da ita kowa ya gani. Duk abin da ka ɓoye, Allah tabaraka ta'ala ya san abin da ka ɓoye, kuma zai fito wa al'umma da wannan abin da ka ɓoye. In alkhairi ne al'umma su gani, in sharri ne ma al'umma su gani. Inna rabbahum bihim yawma idhil lakhabir. Allah ya ce lallai ubangijinsu a wannan ranar alkiyama yana da masaniya akan ababen da suke kasance suna aikatawa gaba ɗaya, kuma zai tara su ya bayyana abin da suke yi. Idan mutum ya aikata alkhairi ya ga alkhairi, idan ya aikata sharri ya ga sharri. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da alkhairi, ya ba mu ikon aikata aikin alkhairi. Wannan suran ta ƙare, sai sura ta gaba, ita ma tana magana ne akan ƙarshen duniya da tashin alƙiyama. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ce alƙari'a, ya ce ita mai ƙwanƙwasa, tana ƙwanƙwasan zukata, tana razana zukata. Malƙari'a, kai menene ake ce ma mai ƙwanƙwasan zukata, mai firgita zukata? Wa ma adraka malƙari'a, wai ka san me ake ce ma mai firgita zukata? Ka san abin da ake magana a kai in aka ce maka kiyama? Yawma yakunu nas kal farashil mabthuth. A ranar alkiyama ne za a tashi mutane daga cikin kaburburansu, za ka ga sun fito yanda ka san kalfarash, yanda ka san fari da aka warwatsa su suka fito, wato ƙwari kala-kalan ƙwari da suka watsu, ka gansu kamar shinge ko fari, ka gansu sun bi ko'ina. Haka kowa zai fito daga cikin kabarin shi, ba wanda za a bari, kowa sai an tashe shi. Kaga mutane yam kamar ƙudan zuma, kowa ya taso. Wata jibal kal ihnil manfush, duwatsu duk girman su zaka ga sun zama kaman auduga da aka wato satse, wannan auduga da aka yi wannan din shi, aka fito da shi, aka cire 'ya'yan ƙwallon, ya zama bai da nauyi. Haka za ga duwatsu suna yawo a sararin samaniya, haka za duwatsu suna yawo a sararin samaniya ran tashin alkiyama. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Kaga wa'inda ababen awansu suka yi nauyi, to suna cikin, lalle su suna cikin rayuwa wanda yaddajiyar rayuwa ce. Allah ya yarda da rayuwar da za su yi, su ma za su gamsu su yarda da rayuwar da Allah tabaraka ta'ala ya kaddara musu a cikin aljanna. Za a gwada ayyukansu, in ayyukansu sun yi nauyi, sun rinjaye ayyukansu na sharri, a sa su aljanna. Amma man khafat mawazinuhu, amma wa'inda ayyukansu suka yi shugul, Ayyukan sharri suka yi nauyi, fa ummuhu hawiya, ba shi daga makoma illa wuta hawiya. Allah tabaraka ta'ala ya mana tsari. Ita ce za ta rungume shi, ita wannan hawiyar, kamar yadda uwa take runguman ɗanta, haka za ta rungume shi. Wa ma adraka ma hiya. Ka san me ake ce ma hawiya? Ka san menene ita? In aka ce maka hawiya, in an ce hawiya, ka san me ake nufi da hawiya? Allah ce in baka san hawiya ba, narun hamiya, ita ce wuta mai ƙuna, a ciki za a sa su. Duk wanda aka gwada aikin shi, aikin shi bai nauyi ba, a wuta za a sa shi. Allah tabaraka ta'ala ya yi mana wato tsari daga wuta. Da wannan ne za mu gane cewa a ran tashin alkiyama, kafin a shiga aljanna, 'yan aljanna su shiga aljanna, 'yan wuta su shiga wuta, sai an gwada ayyukan kowa. Abinda za a yi gwajin su a ran tashin alkiyama abubuwa guda uku ne. Ayyukan da ɗan adam ya yi za a gwada su. Idan suka rinjayi ayyukan shi na sharri, dan aljanna ne. Za a mai da ayyukan wani abu jisim, kamar mai abu mai jiki haka za a mai da su don a gwada su a sikeli. Hakanan ayyukan bayi ma, bayan an gwada ayyukan bayi a ran tashin alkiyama, su kansu bayin masu aiki su ma za a gwada su. Za a gwada su kamar yadda tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka ga mutum ƙato mai damatsa, amma a wurin Allah in an gwada shi bai kai nauyin ƙwayan zarra ba. Gwargwadon girmanka au gwargwadon girman imaninka, gwargwadon nauyinka a wurin Allah. Haka nan kamar yadda ya tabbata a hadisi, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu arda shine ma'abocin aswakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi Abdullahi bin Mas'udin mutum ne mai ƙaramin jiki, ba shi da girman jiki. Ya hau bishiya ya karyo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aswaki, sai iska ta kware kwabrin shi radiyallahu anhu arda. Sai sahabbai suka kwabrin Abdullahi bin Mas'ud ga gajarta, ga wato sirirantaka, ga shi ɗan gajere ɗan siriri kwabrin. Sai wasu daga cikin sahabbai suka fashe da dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadhakuna min diqqati saqai, au kuna wato mishi dariya ne saboda kwabrin shi guda biyu ba sa da girma, 'yan ƙanana ne, shi yasa kuke dariya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da Allah wanda rayuwa ta ke hannun shi, lahuma athqal min jabal Uhud. Kaga wa'innan kwabrin da kuka rena kuke madariya, to sun fi dutsen Uhudu nauyi a wurin Allah ran tashin alkiyama. Da wannan ne malamai suka ce hatta masu aikin su ma ana gwada nauyinsu. Idan kana da kilo da yawa a nan duniya, amma aikinka kuma imaninka ba shi da nauyi, to ba za ka yi nauyi a wurin Allah ban an tashi gwada ka. Hakanan komin rashin nauyinka, idan ayyukanka suna da nauyi a wurin Allah, idan an gwada ka ran tashi alkiyama, aikinka za su sanya ka zama kai ma mai nauyi ne a wurin Allah tabaraka ta'ala komin ƙanƙantanka. Abu na uku da za a gwada a ran tashi alkiyama cikin ababen gwaji shine takaddun rubutun ayyuka. Takaddun rubutun ayyukan mutane, akwai folda da ake rubuta aikin mutum, aikin alkhairi kawai ake rubutawa. Akwai folda da ake rubuta aikin sharri. To wa'innan takaddun gaba ɗaya su ma za a tara su a gwada. Idan takaddun na aikin alkhairi sun yi nauyi, sai aljanna. Idan ba nauyi, Allah ya kiyaye, sai wuta.
Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wani mutumi zai zo ran tashin alkiyama. Idan ya zo ran tashin alkiyama za a yi hisabi, zai kasance duk an gwada ayyukan shi na alkhairi, an gwada shi shi ma, hatta takardun rubutun aikin shi su ma an gwada, duk babu nauyi. Sai ya yi zaton fashi fakashin shi ya bushe ya hallaka kenan. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce mishi, shin akwai wani aikin alkhairi da ya ragu maka kake fata a wurin Allah? Sai ce ni ba zan iya tuna akwai wani aikin alkhairi da na taɓa yi ba bacin wanda aka kawo ya Ubangiji Rabbuna tabaraka wa ta'ala. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, bala, lalle kana da wani aiki na alkhairi. Akwai wata rana da ka faɗi la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah sabidda Allah, ka faɗi la ilaha illallah kana neman yardan Allah, kuma Allah ya karɓi wannan faɗin la ilaha illallah da ka yi, kuma an rubuta ta a wata 'yar takarda 'yar ƙarama. A kawo takardar, sai a kawo takardar, sai a ɗora ta, ita kalmar la ilaha illallah da ka faɗi sabidda Allah, kana ganin girman Allah, sai a ɗora ta akan sikeli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wannan la ilaha illallah ɗin ta watsar da sauran manya-manyan folders da aka rubuta na ayyukan shi na sharri, sai su zama ba su da nauyi akan la ilaha illallah. Sai Allah ya ce to ka gani, sai a yafe mishi, sai a yi aljanna da shi. Saboda haka a kullum ka yi ƙoƙari ka zama mai nauyi a wurin Allah, takaddunka da ake rubuta ayyukanka su zama masu nauyi a wurin Allah. Hakanan kuma wato ayyukanka su ma an gwada su su zama masu nauyi a wurin Allah. Wannan ita ce hanyar tsira. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya muna da nauyin ayyuka a wurin shi, haka ma muna da nauyi a wurin shi, haka takaddun ayyukan mu na alkhairi zama suna da nauyi, kuma ya karɓa daga gare mu. Zan dakata a nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu, sannan mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له